Wadda aka fi sani da fibroid yana ɗaya daga cikin matsaloli wadda mata suke fuskanta, kuma hakan yakan kawo cikas ga lafiyar jikinsu. Bincike ya nuna cewa yawancin mata kusan kaso 80 suna fuskantar wannan matsalar, yayin da kuma bincike ya kuma bayyana cewa yawancin mata ba sa ganin wani alamu da ke nuna cewa suna tattare da wannan matsalar. Wasu ma ba sa taɓa sanin cewa suna tattare da wannan matsalar. To masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiyar 'ya mace. Tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Inda maudu'in namu na yau shine za mu yi magana game da tsiron mahaifa wadda aka fi sani da fibroid a turanci. Kuma a yau muna tare da likita, wato ƙwararriyar likitan mata, wacce za ta mana bayanai dalla-dalla game da wannan maudu'in namu na yau. Kafin nan masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe zaki karɓi soyayya ta ne, Ladidi?
Har sai ka zama Adam A. Zango. Umar M. Sharif. Wannan ita ce Rahama Sadau. Kayan nan ta sa a waƙanta na Baby Don Tsaya. Jibi kuma ko kayan Amal Umar.
Amma Ladidi, ta ya za wani ya kamanceceniya da wani?
Tashar Tozali TV za ta dinga kawo muku shirin na Ladidi, shiri mai dogon zango a duk ranar Litinin daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma, a kuma maimaita shi a duk ranar Juma'a a daidai wannan lokacin.
To kai wane ne kai?
Na Ladidi ne.
Au, kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan 'yar gidana?
Wai wai me yasa mama dai kauyen nan ba sa son farin ciki na ne? Kowanne gara ya zo zai ce yana so na.
Ladidin banza, Ladidin wofi.
Gaskiya ka kaki ƙara zagin Ladidi.
Da kake takama da shi?
Kai mai takamarka.
Gumurzu, tashin hankali, artabu, bala'i, rigima.
Shirin kiwon lafiya ya mace shiri ne da muke gayyata ƙwararru a fannin kiwon lafiya, inda suke mana bayanai dalla-dalla game da matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da yara da ma al'umma ma gabaki ɗaya.
Akwai cututtuka da dama waɗanda suke da alaƙa da shan shisha.
Lalle zuwa asibiti fa a kowace mataki shine the best option.
Duk mace da ta yi aure daga shekara 19 zuwa 25 ta haihu a wannan shekarun ba sa samun breast cancer compared to wanda suka yi aure very late.
Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a kowane ranar Alhamis. Barkan da dawowa masu kallon mu, idan har sai yanzu kun kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya ya mace, inda na bayyana muku cewa maudu'in namu na wannan satin shine matsalar tsiron mahaifa wadda aka fi sani da fibroid. Wannan matsala ne wadda yake da alaƙa ga mata, inda kuma a cikin shirin namu ne muke tare da ƙwararriyar likitan mata wadda za ta mana bayani dalla-dalla game da wannan matsala. Kuma likita ta mu ta yau ba kuwa bace illa face Dr. Anisa Umar Ambursa.
Barka ka dai, ina wuni?
Ina wuni, da fatan dai mun same ki lafiya, likita.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To kamar dai da kika ji, a yau dai za mu yi magana ne game da tsiron mahaifa, wanda ya kasance ɗaya daga cikin matsalolin da mata suke fuskanta, yayin da za ka ga cewa mace ta jima tana fuskantar wasu matsaloli, da zaran ta ji an duba jikinta sai a ce tana tattare da wannan matsalar, wato tsiron mahaifa. To da farko dai za mu so ki ma masu kallon bayani game da shin menene wannan tsiron mahaifan, wato fibroid.
Shi tsiron mahaifa wato fibroid tsiro ne da ke fitowa a mahaifan mace. Yana fitowa ne kamar ƙwallo-ƙwallo a jikin shi mahaifan. So yana iya fitowa ko a saman mahaifa ko a ƙasa ko ta ciki ko ta waje. Yana iya fitowa kamar guda ɗaya ƙato, wani kuma lokaci yana iya fitowa ƙanana-ƙanana da yawa.
To shi wannan tsiron yana da alaƙa da mata ne kaɗai ko kuma maza ma suna iya fuskantar wannan matsalar?
A'a, wannan ciwon namu ne na mata kawai, saboda a mahaifa ne kaɗai yake Yake fitowa. Kuma shi wannan tsiron da ke fitowa a mahaifa ba ciwon daji ba ne. Kawai dai tsiro ne kawai da yake fitowa da kanshi, wanda baya yawanci baya kawo wani illa babba ga rayuwar mace.
So ganin cewa yawancin mutane suna ganin cewa idan aka samu tsiro a wani lungu ko saƙon jiki yana da alaƙa da wato shi ciwon daji. Ko za ki iya bambanta mana wato ciwon dajin mahaifa da shi kuma tsiron mahaifa?
A'a, gaskiya shi wannan tsiron a turanci muna kiran shi benign. Baya, sai dai ya girma ya tsaya a inda yake, baya zuwa sauran sassa na jiki, ba kamar ciwon daji ba. Shi ciwon daji in ya tashi, bancin ya tsira inda yake, yana zuwa har ya tattaɓa wasu wajaje na jikin mutum. To amma shi wannan baya yin haka. Ta haka ne ake gane bambancin shi tsakanin shi da ciwon daji.
To wai shin suna da alamu iri ɗaya ne ko kuma alamunsu daban-daban ne?
A'a, ba su da alamu iri ɗaya, daban-daban ne.
To ko za ki iya faɗa mana alamun shi wato tsiron mahaifa?
Shi alamun tsiron mahaifa daban-daban ne, kuma kowace mace da kwai yadda take samun nata. Na farko dai akwai wanda ma ba su san ma suna da shi ba kwata-kwata. Ƙilan sai sun je a yi musu scanning sai a gano cewa suna da shi, amma kwata-kwata bai ba su wani alamun cewa akwai shi a jikinsu. Akwai wanda kuma yake zuwa musu ta fannin idan za su yi al'ada, al'adan suna zuwa da nauyi ko da yawa. To a irin su ne wanda suke da samun irin wannan yanayin al'adan ya kamata su je wajen likita a duba su a gani cewa in shi ne wannan ke kawo wannan matsala. Akwai wanda kuma kawai jin za su yi cikin cikinsu ya musu nauyi, amma ban da shi kuma babu, ba sa jin wani abu kuma daban. Akwai wanda kuma ƙilan za su ji kamar ko ba sa iya yin fitsari da kyau, ko in suna fitsari yana yi yana tsayawa dai baya fitowa da kyau, ko kuma idan za su yi bayan gida shi ma baya fitowa irin da kyau. Amma yawanci wa'annan sai wanda nasu tsiron ya yi girma ne sosai har yana taɓa ta wajen fitsari ko ta wajen bayan gida. Sannan kuma akwai wanda yake zuwa musu da ciwon ciki har dai yayin in za su yi al'ada. Shi ma yana yin haka. Sannan kuma akwai wanda suke samun kamar ciwon baya haka, yana zuwa dai iri haka dai daban-daban, babu wanda za a ce takamaiman dole alamun yadda zai zo ma mace. Kowace tana iya samun nata daban-daban.
Kowace mace da irin alamun da za ta iya fuskanta idan tana da wannan matsalan.
Yawwa.
To baya ga haka, babu wani ciwo da mace za ta iya ji a cikin jikinta wadda zai nuna mata cewa tana tattare da wannan cutar?
Yawwa, haka. Gaskiya yawanci ciwo in ban da nauyin da mutum zai ji ko kuma ciwo lokacin yin al'ada, gaskiya baya zuwa da wani abun gan wani alama kuma wani ko wani matsala zan ce daban.
To shi me ke kawo wannan matsalar wato tsiron mahaifa?
Gaskiya ko a turance akwai abun da ake ce ma ina irin ba a riga an gano ainihin menene ke kawo wannan matsalan ba. Amma dai an lura yawanci mu a namu nan fannin tamu ta Afirka, an lura cewa jininmu ko a ƙwayoyin halittanmu yana sa yawanci mata suna samun wannan matsala. Sannan kuma akwai wasu abubuwan da aka lura cewa da suna kawo wannan matsala. Shine ɗaya daga cikinsu, kamar idan mace tana da ƙiba sosai, wanda ke ce ma obesity, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo wannan matsala. Ko kuma wa'inda ba sa cin ganyayyaki, masu shan sigari ko masu shan giya da masu shan caffeine, sannan da wa'inda ba su samu ciki ba, ko kuma wa'inda sun fara al'ada da wuri, su.
An lura irin wa'annan abubuwan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo wannan matsalan ta tsiro na mahaifa.
To a baya a maganar kin kira waɗanda suka fara al'ada da wuri. To menene alaƙan waɗanda suka fara al'ada da wuri da wannan cuta?
A waɗanda suka fara al'ada da wuri yana nufin kamar cewa za su daɗe kenan kafin su kai ga lokacin yin aure. So ita dama mahaifa dama an yi ta don dama ta ɗauki yaro, a haifi yaro. To idan aka ɗauki lokaci mahaifan ba ta yi wannan abun ba, kuma ta daɗe da fara yin al'ada, kuma ba ciki, sai ya zo ya ƙunshi, sai ya fara yin wannan tsiro na mahaifa. Shi ke kawo wannan wayanda suka fara al'ada da wuri, shi ke kawo musu shi.
To daga shekara nawa ne zuwa wani shekara mace kan iya fuskanci wannan matsalar?
Gaskiya babu takamaiman shekara da za a ce gashi daga wannan shekarun ne mace za ta iya fara yin wannan matsalar na tsiro na gaba. Amma yawanci za ki ga daga kamar shekara 20 zuwa sama. A da an ɗauka su irin wanda suka manyanta kamar 40 zuwa 50 suke samu. Amma with research yanzu ana ganin mata wanda daga shekara 20 ma suna samun wannan matsala.
To baya ga wannan sunan na fibroid, a likitance wani irin suna ake kiran wannan tsiron mahaifan?
Ana iya kiran shi da uterine myoma, wasu kuma suna ce mai leiomyoma, ko kuma dai a ce mai fibroid inda dai kowa ya san shi da shi.
Ok. To kuma za mu so mu san ire-iren su da kuma bayanai game da wato ire-iren tsiron mahaifa.
Akwai ire-iren shi wannan tsiron na mahaifa, yawancin shi a ta inda shi tsiron ya fito ake classifying ire-iren shi. Akwai wanda ke fitowa ta saman mahaifa, shi muke ce ma subserosal. Akwai wanda ke fitowa ta cikin naman mahaifa, shi muke ce ma intramural. Akwai wanda yake fitowa ta can cikin mahaifan inda yaro ke girma, shi muke ce ma submucosal. Sannan kuma akwai wa'inda ma suke fitowa muke ce ma pedunculated, shi kuma yana zuwa ne yayi kamar yana ɗan da abun da ya ɗan haɗa shi, ba a jikin mahaifan yake girma ba, amma kuma yana zuwa da ɗan abun da yake haɗa shi da mahaifan. Ban gane ko kin gane wannan bayani.
Na gane bayaninki.
Eh, yawanci dai su ne dai kasa-kasan mahaifa. Sannan haka kuma akwai wanda ke fitowa guda ɗaya, za ki gan shi ƙato kawai guda ɗaya ne shi a zaune a mahaifan. Akwai wanda kuma za su fito daban, za su fito da yawa kamar ƙuraje haka da yawa duk a cikin mahaifan mace.
To a matsayinki na ƙwararriyar likitan mata, wane mataki kuke ɗauka ga mata masu juna biyu kuma a lokaci guda suna ɗauke da wannan tsiron mahaifa?
Gaskiya idan mace tana da ciki da wannan tsiron na mahaifa, ba abin da muke mata. Yawanci mata kafin su ɗauki ciki, in har mun gano, misali idan yana da yawa ko kuma irin babba ne sosai, za mu shawarce ta akan gwara a cire shi kafin ta ɗauki ciki. Amma akwai wanda ma ba su san cewa suna da shi ba har suka ɗauki cikin.
Suna da
To irin su wannan in an gano, gaskiya yawanci ba abin da muke musu, sai dai mu dinga monitoring ɗinsu. Ma'ana za mu dinga bayan kowane lokaci muna dudduba su, muna ganin shin tsiron mahaifan, dan a wasu in suna da ciki za ki ga tsiron yana girma.
Kuna duba su lokaci.
Da mahaifan na girma shi ma yana girma. Akwai wanda kuma in mahaifan na girma saboda ciki, shi kuma sai ya dinga ƙanƙancewa. Don haka kowa da irin nashi jiki.
Kowa da irin nashi kenan.
Don haka yawancinsu gaskiya ba abin da muke musu, sai dai idan yana ɗan ba su matsala lokacin ciki. Akwai wanda idan suna da ciki kuma suna da shi wannan tsiron na mahaifa, Zai dinga sa musu ciwon ciki akai-akai. So idan ya sa musu wannan, gaskiya shi ma muna ɗan kwantar da su, mu ɗan ba su 'yan magunguna wanda ciwon zai tafi, shi kenan. Amma ban da haka nan ba wani ƙwaƙƙwaran abu da ake idan mace tana da juna biyu, sai bayan ta haihu tukunna, sannan in muna so sai a cire.
Shin wannan tsiron mahaifa ba shi da matsala ga mata masu juna biyu ne?
A gaskiya shi ma ya danganta. Akwai wanda yana ba su matsala, akwai wanda baya ba su matsala. A matsala kuma shine akwai wanda yake ba su matsala shine wannan ciwon cikin da na yi bayani a kai. Sannan kuma a fannin yaro, a kin ga wata sa'in na ce miki ai wasu sa'in yana fitowa ta cikin inda
Inda jariri yake zaune.
yaro yake, inda jariri yake zaune. Don haka depending on inda yake, in har yana cikin inda yaro ya kamata ya zauna, wasu yana iya sa musu su yi ɓarin ciki. Sannan kuma ma wasu in ba su yi ɓarin cikin ba, yana idan dai har yana cikin wannan wajen, yana hana yaro girma irin yadda ya kamata. Ko kuma ko ya girma ya ɗan zai ɗan taushe jaririn. Haka za ki gani sai yaron ya fito ko ƙafan ya ɗan murɗe ko ɗan hannun ya murɗe.
Da nakasa kenan a jikinsa. Zai iya jawo jariri nakasa saboda ya danne yaro.
Eh, eh, saboda ya danne kuma ya hana yaron girma yadda ya kamata.
Sakewa.
Sannan kuma idan wanda yake ɗan girma ne, da idan cikin na girma shi ma yana girma, yana iya sa mace mai ciki ta yi saurin haihuwa ba tare da lokacin haihuwanta ya kai ba. Saboda shi ma yana ƙara girma duk sai ya tare waje. Sai ya sa mace shiga naƙuda lokacin ta, eh, ba tare da lokacin da ta cika wata 9 ba.
Da wuri kenan.
Yawanci su ne wannan daidai da na yi bayani.
Da suke da shi ga wato mata masu juna biyu.
Eh.
To a gabaki ɗaya wani illa shi yake da shi ga lafiyan jikin mace wacce take ɗauke da shi?
Gaskiya kamar yadda na ce, shi ba kamar ciwon daji ba ne. Don haka ko ya daɗe a jikin mace ba tare da ta yi komai ba, in dai baya ba ta matsala, ba wani abu, ba zai mata komai ba. Zuwa lokacin da ta kai ta daina yin al'ada, da kanshi zai shrinking, zai tsotse da kanshi.
Ya tsotse kenan.
Kin gane? Amma idan yana ba mace matsala kamar na yawan zubar da jini da yawa da na yi miki bayani, ahan, to irin wannan ne za a ce to yana ɗan ba da illa. Saboda idan mace tana yawan zubar da jini lokacin al'ada, ko in ce dai tana zubar da jini da yawa lokacin al'ada, shi yana da nashi illa ga lafiya. Saboda zai zamanto jinin jikinta baya isanta. Don haka zai sa ta ko ta suma, ko dai da ta yi abu kaɗan ta ji ta gaji. Kin gane irin wannan? To shine irin illan da za a ce yana yi, amma sai ga wanda yake ba su matsala.
Na. To yanzu za mu je ga tambayanmu na gaba. A matsayinki na ƙwararriyar likita, musamman ma in ce likitan mata, za mu so ki mana bayani game da hanyoyin da ya kamata mata su bi domin magance wannan matsalar, da kuma hanyar da kike ganin cewa ya fi dacewa, da kuma wanda kuma kike ganin cewa suna da illa idan har an yi su, kuma da wadda kuma kike ganin cewa shine hanyar da ya fi dacewa a bi domin magance wannan matsalar gabaki ɗaya.
To shi dai wannan tsiro na mahaifa yana da hanyoyin da za a yi magance shi, da wanda ba na aiki ba da wanda sai an yi aiki. Amma yawanci mu likitoci mun fi da son wanda za a yi aiki, saboda an fi ciro shi wannan tsiron gaba ɗaya. Yawanci aiki muke yi sai a cicciro shi duk inda yake nan a cicciro, sannan sai a maida mahaifan intact a rufe.
Sai akwai wanda ba na aiki ba, shine medical management. Shi ana ba da magunguna ne akan da zai rage mai girma. Amma abin da ya sa yawanci ba a yin wannan saboda yana da side effects. Shi wannan magunguna ba ma maganin sha ba ne gaskiya, ma allura ne ake yi. To in shi wannan na alluran da ake yi, ko da ya rage girman shi tsiron, ba zai hana mace zubar da jini sosai lokacin al'ada ba. Kin gane? So don haka shi yasa mun dai fi yin aiki saboda a cire shi gaba ɗaya. Ta haka ne zai taimaka wa mace mai ɗauke da matsalan wannan tsiro na mahaifa.
To a ganin ki na ƙwararren likita, shi dai aikin dai shi ne ya fi kenan?
Gaskiya shi ya fi, saboda wancan ko da an yi, ƙarshen ta mace sai ta ƙare an yi mata aiki.
Duk da an yi alluran ya
Duk da an yi alluran ya tsotse.
Da sai an ƙara yin aiki.
Sai an kuma sannan kuma in an zo za a yi aiki lokacin ya fi wahala, saboda ya tsotse sai ya saje tare da sauran naman mahaifa ɗin. Don haka ciro shi yana yin wahala.
Ƙwarai da gaske.
Eh, shi yasa mun fi da son yin da na aikin.
Don a cire kawai gabaki ɗaya lokaci
Don a cire gabaki ɗaya mace ta huta.
To.
Amma kuma ban da haka, shi tsiron a wasu su mutane yana iya sake fitowa bancin an cire.
Tambayar da nake so da yake da.
Eh, so shi ma babu wani option, dole sai an sake cirewa in ya sake fitowa. Amma yawanci muna shawartar mata da har in an cire musu, to su yi niyya su ɗauki ciki, saboda kamar bayanin nan ne da na yi miki da farko, shi mahaifa fa aikin shi fa ya yi ya ɗauki jariri. In bai ɗauka ba, to zai zo ya ɗauki shi wannan tsiron na mahaifa.
To haka na nufin cewa shi mahaifan baya buƙatar hutu ne?
To haka nan yadda Allah ya yi jikinmu kenan. Kin gane? Shi dama kamar yadda muke yin al'ada ne. Shi koyaushe al'ada dama, me yasa muke yin al'ada? Saboda mahaifan tana so ta ɗauki ciki. Aikin mahaifan kenan. Kin gane? Shi yasa idan ba a samu cikin ba ne shine sai ake zubar da wannan jinin saboda ciki bai samu ba. So shi dama aikin mahaifan kenan.
To wasu na cewa ya gaskiyar lamarin cewa mace mai juna biyu kuma tana ɗauke da wannan matsalar, wato tsiron mahaifa, za ta iya haifan wato tsiron tare da jaririnta?
A gaskiya ba gaskiya ba ne. Saboda shi wannan tsiron mahaifan ai a haɗe yake da naman mahaifa. Don haka ko da irin wanda na ce ne yana fitowa ta cikin inda jariri yake girma, ko da mace ta haihu, gaskiya ba zai fito tare da wannan jariri ba, saboda yana nan maƙale da naman nan na mahaifa. Na haka dai gaskiya dai ni dai ban taɓa gani ba.
Maganar dai bai yake ba haka yake ba.
Eh, gaskiya.
To da fatan dai masu kallon mu kun ƙaru da wannan bayanan, kuma kamar yadda kuka ji masu cewa ana iya haifan wato tsiron mahaifa, wato fibroid, likita ce ba haka ba ne. To yanzu za mu je ki magana al'ada a cikin wato bayanan naki wanda kika yi magana wato alamu na shi wannan, ya mutum zai iya gane cewa zai iya bambanta ciwon ciki, zama ciwon ciki yayin al'ada na wato al'ada da kuma na wato tsiron mahaifa?
Eh, to gaskiya yawanci masu tsiron na mahaifa idan za su yi al'ada, ciwon da suke samu yana fin waɗanda ba su da wannan tsiron. Ciwon nasu yana zuwa da tsanani. Sannan wanda za ki ga ma yana hana su yin abubuwan da ya kamata su yi na yau da kullum. Kin gane? So ta yadda ake ɗan gane cewa akwai ɗan bambanci kenan. Sannan kuma idan al'adansu zai zo, zai zo da yawa. Duk da dai suna samun wannan ciwon idan za su yi al'ada, sannan kuma haka zalika Jinin da zai fito musu zai fito musu da yawa, ba kamar wayanda ba su da shi ba. Za ki ga misali ma a yawan jini, kamar mace bai wuce kilan wanda ba ta da shi kilan bai wuce ta yi amfani da pad biyu zuwa uku ba a rana. Amma masu wannan tsiron na mahaifa za ki ga ma za su iya amfani da takwas pad, takwas ko tara a rana. Ta yadda ake ana gane cewa a'a, wannan fa akwai wani abu, ba lafiya ba ne.
To a ƙarshe dai za mu so ki ba wa masu kallon mu, musamman ma mata, shawara game da wannan cutar.
To in ni dai shawarar da zan ba mata shine ya kamata idan mace tana da matsala ko tana ganin akwai wani abun da hankalinta na jikinta, hankalinta bai kwanta da shi ba, tana iya ta je asibiti a duba ta, a tabbatar mata a'a, komi inta babu matsala. Amma waɗanda suke tunanin kai anya, suna shakku anya wannan lafiya ne ko ba lafiya ba ne, ya kamata gaskiya su je a duba su. Saboda kin ga wasu za su tsammani suna ta samun wannan tsananin ciwon ciki ko kuma suna zubar da jini da yawa, sai a yi ta tsammani ai kowace mace ma tana yin haka, a kowace tana samun ciwon ciki don za ta yi al'ada, ko wasu ai su ma ana zubar da jini da yawa. Amma akwai alhalin akwai wani abu da ke damunta, kin gane? So ya kamata irin wannan har dai mutum ya ji cewa anya kuwa kana kokwanto anya wannan lafiya ne ko ba lafiya ba ne, maimakon mutum ya tambaye shawarwarin wasu ko ƙawaye ko wasu na kusa da shi.
Ko ya je Google ba?
Aha, ko ya je Google sosai kuwa. Ya kamata mutum dai ya gwara ya je asibiti a duba shi, kowane likita ya duba shi a tabbata a'a, koman ka lafiya kalau, sai ka je ka zauna abun ka lafiya.
To sai kuma ki ƙara masu wato kallon mu, ki ja musu kuni game da waɗanda za su je asibiti, za a ba su magunguna da kuma abubuwa da kuma ƙa'ida, amma kuma ba a bi.
To gaskiya yau kin ma taɓo min wani waje da nake son in faɗa. Yawanci a asibiti za ki ga muna haɗuwa da mata wanda suke da fibroid, sai su ce su fa ba sa son aiki. Sun fi da su a ba su in akwai magani
a ba su kawai su tafi.
Su sha, su tafi, su ba sa son aiki. Gaskiya shawarar da nake so in bayar shine mata su san cewa shi wannan aikin dama shi likita fa sai ya duba ya gani wanne ne ya fi cancanta, wanne ne ya fi dacewa da mutum. Kin gane? A abun ga shi zai ɗauka. So abun da nake so in gaya mata shine shi wannan aikin, duk yadda dai na san mu ba ma son duk abun da za a ce za a aiki, za a buɗe cikin mutum, na san it's not easy, amma a fannin tsiron mahaifa bai da wani hanya mafi cancanta na cire wannan tsiron sai dai na yin aiki a cire shi. Don haka idan ka je asibiti aka ce maka a'a sai an cire, gwara kawai mutum ya yarda an cire mai, saboda idan aka ce za a yi maka allura da ƙarshe ma still wannan matsalan yana nan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dole zuwa lokaci nan gaba mutum zai sake dawowa A sake sai an cire, kuma sai an aikin da mutum ya gudu ma.
a cire shi.
Don haka gwara ma tun farko a yi a gama a wuce wannan wajen.
A kuma ma huta gaba.
A huta gaba ɗaya.
To mun gode likita da mana wannan bayanan dalla-dalla. Mun gode sosai, da fatan ni idan muka sake zuwa miki zaki anshe mu hannu biyu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan dai kun karu da bayanan da muka kawo muku a cikin maudu'in namu na yau, inda muka kawo muku bayanai game da tsiron mahaifa wadda aka fi sani da fibroid, kuma ƙwararren likitan nan ta mata wato Dr. Anisa ce ta mana bayanai dalla-dalla. A madadin ni ne gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙuwa ta yau wato Dr. Anisa Umar, da kuma wato mai ɗaukan hoto Bigman Gideon, da kuma mai tacewa Nasir Rabi'u, da kuma wanda ya tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku, Abubakar Hassan Sadiq. To a madadin dukkanmu nake ce masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na kiwon lafiya na sati na gaba.